رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir. Muna cikin Sautu Yunus, za mu tashi aya ta 46. Wa imma nuriyannaka. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abin da muke maka masu alƙawarin shi ka gani a nan duniya, au na tawaffayannak, ko kuma mu karɓi rayuwarka, fa ilaina marji'uhum, zuwa dai wajenmu ne makomarsu take. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan Allah mai shaidar abin da suke yi ne, mai shaida ne akan abubuwan da suke yi ne. Wani kulle ummatin rasul, kuma kowace al'umma mun aiko mata da manzo, kowace al'umma tana da nata manzo. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzansu ya zo, qudiya bainahum bil qist, sai a masu hukunci, sai a hukunci tsakaninsu da adalci. Wahum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. Cewar Allah madaukakin sarki a farkon wannan aya, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abin da muka yi musu alƙawarin shi, aw na tawaffayannak, ko mu karɓi rayuwarka ka mutu ba tare da ka ga abin da muka yi masu alƙawarin shi ba.
Sai a lahira. Fa ilaina marji'uhum, a wurinmu ne kawai makomarsu take, wato wurinmu za su dawo. Ire-iren wannan jumla ko wannan aya sun ta maimaituwa wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda a Sheikh al'allama al-mufassir al-faqih al-lughawi al-usuli Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya kawo a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Yace wurare da yawa Allah mai girma ɗaukaka ya faɗo irin wannan. Akwai inda ya ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Haka saɓanin nan, fa ilaina marji'uhum, a wata aya fa ilaina yurja'un. Ko dai mu nuna maka sashen abin da muka yi masu alkawari, ko mu karɓi rayuwarka, wato mu nuna maka sashen abin da muka yi masu alkawari na azaba tun a nan duniya, ka shaidi abun, ka gani da idanunka, ga wanda suka kafirce maka, suka karyata ka, Allah ya gama da su. Ka ga wannan a nan duniya da idon kai natsu. To ko da ban musu haka ba, auna tawaffa yanna, ko maka karɓi rayuwarka ba ga sashen abin da muka yi masa alkawari ba, fa ilaina yurja'un, a dai wurinmu za a mai da su. Haka a wani wurin Allah ya ce fa imma fa imma nudhibanna bik fa inna minhum muntaqimun. Haka ne ko? Aw natawaffayanna aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun. Allah ya ce ko dai mu tafiyar da kai, wato ka mutu ba tare da ka ga abin da zai faru a kansu ba. To ko da ka mutu baka ga abin da muka yi musu ba, fa inna minhum muntaqimun, mu masu intiƙami ne a kansu, wato masu ramuwar gayya ne, za mu saka musu da abin da suka yi. Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun, ko kuma mu nuna maka abin da muka yi masu alƙawari, mu dai masu iko ne a kansu. Kuma Allah ya gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sashen abin da ya musu alƙawarin shi na azabtarwa da tozartarwa, inda aka kashe su, aka ma kakkashe su a Badar, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda malami ne da yake tattaro zantuttukan malaman tafsiri akan kowace aya, marji'i ne mai matukar matukar muhimmanci ga mai son ya san iyakacin maganganun da aka yi akan kowace aya. Domin shi Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala ya ga ɗan shi Allah ya samu shi son tafsirai, duk inda ya ji wani tafsiri sai ya je ya sawo shi, ya je ya nemo shi, saboda sha'awarsa ga ilimin tafsiri. To baban da ya ga haka sai ya rubuta mai tafsiri inda akan kowace aya ya dubi yadda malaman tafsiri suka fassara ta.
Da adadin fasara da aka yi wa kowace aya, don ya huta da ɗan shi. Bayan ya gama rubutun littafin, ya same suna Zadul Masir fi ilmin tafsir, wato guzurin mai tafiya ko guzurin tafiya a cikin ilimin tafsiri. Yana tattara zantuka malamai kamar yadda muka taɓa gaya mana, duk da bai cika tarjihi ba. Zaka ɗalibin ilimi zai iya rikicewa ya rasa wani ƙauli a daidai in yana karatu littafin tafsirin Zadul Masir fi ilmin tafsir. Amma ko wani almajirin Albani kuma ɗalibin shi Muhammad Nasiruddin Albani, ana ce ɗalibin Zuhair Ashawish. Malami ne shi ma, ko ka ce ɗalibin ilimi ne mai ƙarfi a cikin neman ilimi, yana da kuma kamfanin buga littattafai. To lokacin da zai buga wannan littafi na Zadul Masir fi ilmin tafsir, sai masa ta'alikat, ya buga shi a cikin mujalladi 9. To yanzu ka samu wannan bugun na wannan kamfani mai suna Al-Maktabul Islami na Zuhair Ashawish, to zai taimaka maka kwarai-kwarai da gaske, domin shi yana ƙoƙarin rinjayar da duk zantuttukan da Ibn Jauzi ya kawo akan tafsirin aya, wanda a daidai ya gaya maka wannan daidai ne, wanda shi kuma idan wato saɓanin tafsirin ya zama saɓani ne tabad, ikhtilafu tabad, sai ci ga wanda a daidai. In kuma ikhtilafu tanawwu ne, shikenan ba matsala ba ce. To a cikin Zadul Masir ɗin nan da Ibn Jauzi ya zo kan wannan aya, sai ya ce malaman tafsiri sun ce Allah ya gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sashen alƙawalin da yi wa kafirai na halakarwa. Mutanen Makka, Qurayshawa da suka karyata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tozartawa duk wanda ya bi shi ya imani da shi, suka kuma tursasa mashi barin garin, ya bar Makka ya je Madina. To yakin farko da Allah ya haɗa manzo Allah da su, sun kwashi kashinsu ga hannu, yakin Badar. Da aka cewar da Allah ya yi a nan, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, Allah ya nuna wa manzo Allah sashen wannan, ko dai mu nuna maka sashen abin da muka yi masu alkawari. To Allah ya cika wannan, ko ka ce ya gwada ma annabi sashen wannan. Annabi ya shaidi alkawalin da Allah ya yi masa na kama Ƙuraishawa da cin nasara a kansu da kakkashe su, ya nuna mashi wannan a yakin Badar. Ya ga wannan. Da kuma Allah ya ce auna tawaffayannaka fa ilaina marji'uhum, ko kuma mu karɓi rayuwarka ba tare da kaga dukkanin abin da muka yi masu alƙawalin shi ba. Fa ilaina marji'uhum, a wurinmu makomarsu take. Wata ayar fa ilaina yurja'u, a wurinmu za a mai da su. Haka mun ji wasu ayoyin da Allah ya nuna ba su buwaye shi. To duk wa'annan abubuwa biyu Allah ya yi su, inda ya gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yawa kafirai alkawarinsa na halakarwa da azabtarwa. Wasu kuma sai bayan wucewar manzan Allah abin ya faru. Sannan Allah ya ce thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alu. Sannan Allah mai shaidar abin da Mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Ba abin da Allah yake boyuwa gare shi. Cewar kuma Allah wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzo. Allah ya ta faɗin wannan wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar cewar Allah wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma, ya kira su zuwa ga kare ta Allah da bauta. Haka ma Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haka Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Haka ma Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Wannan kuma kulawar Allah ce da bayansa, ta yadda bai basu kara a zube ba. Ba wata al'umma cikin al'ummomi 70 da aka yi a duniya, an yi al'ummomi daban-daban daban har al'umma 70. Mu ne cikon al'umma ta 70. Al'umma 69 ta gabace mu. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne al'umma ta ƙarshe. Sannan kowane manzo ana aiko shi ne ga al'umma ta a keɓance. Annabi Nuh an aiko shi ga mutanen shi a keɓance, haka sauran annabawa duka. Sai annabin mu, mu al'umma ta cikon 70, mu sai manzon ya zama manzo ne ga kowa, Larabawa da Ajamawa, farare ko jajaye da baƙaƙe, mutane da aljannu. Na farko a zamaninsa har duniya ta tsaya, har duniya ta tashi, Annabi manzo ne na kowa da kowa, kamar da Allah ya faɗi wannan: wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama manzo ga kowa. Kuma cewa nas a nan ba ana nufin mutane kaɗai ba. Kalmar nasu a cikin wannan aya tana nufin mutane da aljannu, domin in ka dubi kalmar nas da ma'anarta mai faɗi, ba ta tsaya kan mutane kaɗai ba, ta ƙunshi mutum da aljannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne da aka aiko kowace ga al'umma gaba ɗaya. Wannan yana cikin ma'anar wali kulli ummatin rasul, daidai da walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, daidai da wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Idan manzan su yazo, sai a yanke hukunci tsakaninsu da adalci. In ya zo a yaushe? Zuwa a nan yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ko dai zuwan shi a lokacin farko da aka aiko shi, wanda suka ƙaryata shi, to sai Allah yanke hukunci tsakanin shi da su, ya tsiratar da shi da wanda suka yi imani, su kuma wanda suka kangare suka kafirce, Allah ya halaka su. Wannan ya ce ma'anar farko ga wannan jumla: fa'iza ja'ahum rasul, fa'iza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Ma'ana ta biyu, wanda duk aina ɗauka wa'annan ma'anonin, fa'iza ja'ahum rasul, fa'iza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist, gobe kiyama. Dan kamar da muka ji a baya, kowace al'umma za a tada ita tare da Manzonta. To idan manzon ya zo, sai a hukunci tsakaninsu, domin kowane manzo za a tada shi da al'ummar shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin haka a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace an gwada mani yadda za a yi tashin alkiyama, an gwada mani yadda za a yi tashin alkiyama, ko an bijiro mani da yadda za a yi tashin alkiyama. Sai daga annabawa daban-daban, manzanni daban-daban tare da al'ummominsu. Daga wani annabi da rahatu, mutanen da ba su wuce 10 ba, su kada suka bi shi cikin al'umma. Wani annabin tare da mutum uku, wani da mutum biyu, wani da mutum ɗaya, wani ma ba kowa tare da shi. Dan cikin al'ummar da aka aike shi a cikinsu ba wanda ya bi shi, ba wanda ya imani da shi, ba wanda ya yarda da shi. Da haka sai tashi shi kaɗai. Ina nan, ina nan, ina kallon yadda ake tashi alƙiyama, sai na hango wata al'umma ga ta nan ta darka ko fa zanantu annahum ummati, sai ni tsammanin al'umma ta ce ganin yawansu. Sai aka ce mani hada Musa wa qaumu, wannan annabi Musa ne da mutanen shi. Ina nan, ina nan, ina kallo, sai na hango wata al'umma kuma ta darka ko iyakacin gani, duk inda ka duba su ne. Sai aka ce mani hadhihi ummatuka, wannan al'umma ka ce, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Cikin su akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba bincike, ba hisabi ba azaba. Har zuwa ƙarshen hadisin. To wasu malaman suka fassara wannan jumla a cikin wannan aya, fa idza ja'ahum rasuluhum qudiya bainahum bil qist, da abun nan da muka ji wanda zai faru gobe kiyama. Idan manzo ya zo da al'umma tai, sai a masa hukunci. To inda fuskoki biyu na fassara wannan aya ba su cin karo da juna ko kaɗan, don dukkan su Allah ya yi su. Idan manzo Allah ya aiko shi a cikin al'umma, al'umma ta karyata shi, Allah zai hukunci tsakaninsu da halaka su, ya tsiratar da annabi da waɗanda suka bi shi. Haka gobe kiyama wannan ma zai faru. Ba za a yi hukunci ba tsakanin al'ummomi sai manzanninsu sun zo da su, sun yi jagorancinsu, sannan a yi hukunci tsakaninsu. Don haka in ka fasara ayar da ko ka fasara wannan jumla da ke cikin wannan aya da fa'iza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist, ka fasara shi da abin da zai faru duniya ko ya faru a nan duniya na hukuncin Allah da ya yi tsakanin manzanni da annabawansu, haka yake. In ka fasara shi da in ka fasara shi da abin da zai faru a gobe kiyama kuma, duk wannan aya tana ɗaukar wa'annan biyu domin dukkaninsu sun faru. Jama'a, kun gane wannan? Fa idza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. Sannan qudiya bainahum bil qist, wannan jumla a cikin wannan aya tana daidai da wasu ayoyi daban-daban, kamar cewar Allah maɗaukin sarki: ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiru. Ba al'ummar da za ta riga ajalinta, ba a kuma jinkirta musu idan ajalin yayi. Wannan daidai da cewar Allah qudiya bainahum bil qist, kuma daidai da cewar Allah inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Ajalin Allah in yazo Ba a jinkirta shi da kun sani. Daidai kuma da cewar Allah, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma wata rai idan ajalinta yayi. Da duk wa'annan suna daidai da cewar Allah madaukakin sarki a nan, qudiya bainahum bil qist, za a yi hukunci tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamun, su ba a zaluntar su. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى مخاطبا لرسوله صلى الله عليه وسلم. ابن كثير ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa, yana magana da manzon Allah kai tsaye, yana ce masa: wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abin da muka yi masa alkawari, ai nan taqimu minhum fi hayatika, wato mu masu intiqami a cikin rayuwarka, wato mu yi masu azabar ramuwar gayya, abin da suka yi mu masu, mu kama su da azaba. Fataqarra ainuka minhum, sai ka samu natsuwa ka ji daɗi ga wanda suka karyata ka, suka hana yaɗuwar da'awarka, Allah ya halaka su. Aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum, ay masiruhum, ko mu karɓi rayuwarka ba tare da kaga abin da muka yi musu alkawari ba, makomarsu dai wurin mu take. Masiruhum wa mutaqallabahum, makomarsu da wurin da za su juya su koma. Wallahu shahidun ala af'alihim ba'dak, shine ma'anar wallahu shahidun ala ma yaf'alu. Allah mai shaida ne akan abin da suka yi. Ko da ka rasu, Allah ba zai manta ba, ba kuma wani abu, ba wani abu zai koyu gare shi cikin ayyukansu. Allah yana nan yana ganin su. Yasa gobe kiyama idan Allah ya ce ma Annabi Isa, kai ne ka ce a bauta maka? Sai ce a'a. Bayan ka karɓi raina, kai ne kake shaidar abin da suke yi. To haka nan Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu shahidun ala ma yaf'alu. Allah mai shaidar abin da suke yi ne, wato bayan ka wuce. To shine nan Ibn Kathir ya faɗa. Ya ce wallahu shahidun ala af'alihim ba'daka, Allah mai shaidar abin da za su ci gaba da yi ne bayan ka, wato bayan ka mutu ka koma ma Allah, Allah zai ci gaba da gani abin da suke yi, yana shaidar abin da suke yi. Wa qawlu wa li kulli ummatin rasul fa idza ja'a rasuluhum, cewa da yayi kowace al'umma tana da manzo, kuma idan manzon su ya zo za a yi masu hukunci. Qala Mujahidun ya'ani yawmal qiyamati. Mujahid ya ce wato gobe kiyama. Kamar da muka ji fuska ta biyu ga tafsirin ayar, qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun, kama qala ta'ala. Sai zama wannan ayar tana daidai da cewar Allah, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitabu wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa ta yi haske da hasken ubangijinta, wato da haskakawar ubangijinta. Wa wudi alkitabu, aka zo aka aza littafi na ayyukan mutane. Waji abin nabiyina wa shuhada, aka zo da annabawa da shahidai. Wa qudiya bainahum bil haqqi, aka yi hukunci tsakaninsu da adalci. Wa hum la yuzlamu, su ba a zalunta su. To wannan daidai da waccan. Fa kullu ummatin tu'radu ala Allah bi hadarati rasuliha, kowace al'umma za a kawo ta gaban Allah tare da manzanta. Wa kitabu a'maliha min khairin wa sharrin, a zo kuma da littafin da aka rubuta ayyukansu Na alkhairi ko na sharri, mawdu'un shahidun alaihim, a kawo shi a aji, yana mai shaida a kansu. Wa hafazatuhum min almala'ikati shuhudun aidan, sannan ga mala'iku za su yi shaida kuma a kansu. Babu shakka wannan rana rana ce ta tashin hankali ga al'umma, ko ta al'umma an zo da ita tare da manzanta domin ya zo ya ba da shaida kansu. Ga littafin ayyukan al'ummar, kowa abin da ya yi na alkhairi ko na sharri, ga shi na an aji. Ga mala'iku wayanda suke tare da mu suna rubuta ayyukanmu, duk a zo da su ummatan ba'da umma, al'umma bayan al'umma. In an gama da wannan al'umma, wannan al'umma ta biyu, layi kan layi, wannan na bi, wannan na bi. Wa hadhihi al-ummatu sharifa wa in kanat akhiru al-umami fil khalq, sannan wannan al'umma da Allah ya sharrafa, ya darajanta, ya girmama, ya ɗaukaka, ya fifita, duk da a ƙarshe muka zo, duk da a ƙarshe wannan al'umma ta zo, illa annaha awwalul umami yawmal qiyamati yufsalu bainahum. Amma ita wannan al'umma ita ce al'ummar farko da za a fara hukunci tsakaninsu. Haka al'umma 69 ta riga mu a nan duniya, sai aka fara halittar su, aka aiko musu da manzanni, abin da ya faru ƙarshe ya faru, suka wuce ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe mu ne cikon al'umma ta 70 a wajen halitta a nan duniya, a wajen samarwa a nan duniya. Amma wajen hukunci gobe kiyama mu ne tsawon farko da mu za a fara. Wannan daraja ce, wannan kima ce. Bugu da ƙari, a wajen shiga aljanna mu za mu riga kowa, kamar yadda annabi mu sai ya riga kowa da annabi shiga aljanna, haka mu al'ummar annabi sai mun riga kowa shiga aljanna. Wannan fifiko ne, falala ce, baiwa ce. Allah ka sa masu cikin masu rabanta da wannan. To duk da mu ne ƙarshe a wajen halitta, amma gobe kiyama wajen hukunci mu ne farko. Wa yuqda lahum, za a fara hukunci a gare mu, kama ja fi sahihaini an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ingantattun littattafai. Cikin dai littattafan da mutane suka wallafa a duniya, babu fiye da Bukhari da Muslim a wajen inganci. Don haka maƙiyan Allah suke faɗa da Bukhari da Muslim, kamar da muke ji muke gani daga ɗan masussuka. Amalahu Allah bima yastahiq. Nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati. Annabi ya ce mu ne na ƙarshe a wajen halitta a duniya, amma mu ne na farko wanda za su riga kowa a wajen hisabi da shiga aljanna. Muqda lahum qabla al-khalaiqi, mu ne za a fara hukunci akan tsakaninsu kafin halittu. Wannan hadisi yana cikin Muslim, yana cikin Bukhari, kuma da malai ya faɗa, Bukhari da Muslim. Fa ummatuhu inma hazat qasab al-sabaq li sharafi rasuliha. Amma kun san sirrin ɗaukakar al'ummar annabi? A jama'a, ya kamata ku sani me yasa al'ummar annabi ta fi kowace al'umma, ta fi duk al'ummomi duka?
Saboda manzo a cikin
Saboda annabin. Shi ne ma da ya faɗa na darajar mu, fifikon mu saboda annabin mu ne. Allah ya fifita shi, ya darajanta shi, da haka mu ma al'umma ta ya fifita mai darajanta mu. Shine ma'anar inna ma hazat qasab abin nan, menene, qasaba sabaq li sharafi rasuliha. Al'ummar annabi ta samu sharafi da girma da ɗaukaka da daraja da falala dan annabinta, salawatullahi wa salamu alaihi. Idan Allah da aminci Allah su tabbata gare shi da'iman ila yawmiddin, su tabbata gare shi har abada. To bari mu dan dawo baya kaɗan. Kamar da muka faɗa dai ne, mun riga mun faɗa cewa wannan abu da Allah ya ce ko dai mu nuna maka abin da muka yi musu alƙawari, To kalmar alƙawari, shin wani alƙawari Allah ke nufi? Shi muka tsallake ana. Da Allah ya ce fa in wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. To wani alƙawari Allah ke nufi? Ko dai mu nuna maka sashen alƙawarin da muka yi musu. Wani alƙawarin?
Kalimatul azab.
Ɗaya daga cikin abu da malamai suka faɗa kenan. Kalimatul azab. Azabar da za ta faru a kansu. Wanda muka ji cewa Allah ya gwada muku annabi sashenta. Don Qurayshawa a yaƙin Badar sun kwashi kashinsu a hannu. An kashe na kashewa, an kama na kamawa, an kashe mutum 70 cikin jigajigansu, cikin manyansu. Sannan an kama kusan mutum 70 kuma cikin jigajigansu, cikin manyansu, cikin jagororinsu. Abu na farko ke na ma'anar wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, na ma'anar na'iduhum shine azaba. Kuma Allah ya gwada ma annabi sashenta wajen halakar da wasu daga cikin su tun a nan duniya. Abu na biyu a cikin ma'anar na'iduhum shine alkiyama, ai tashin alkiyama. To wannan shi ma yana cikin ma'anar na'iduhum. Sannan Allah mai girma da haka ya ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا فماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا وقع آمنتم به؟ الآن قد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wa yaquluna, suna ɗora cewa, mata hadha alwa'du, yaushe wannan alƙawalin zai zo, in kuntum sadiqina, in kun zamo masu gaskiya. Kul, ka gaya masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la amliku li nafsi darran wala naf'a, ba na mallaka ma kaina cutarwa ko amfanarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufa. Da kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali da aka shata mata. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ba a jinkirta masu koda da sa'a, wala yastaqdimu, ba a kuma gabatar da sa'a wajen kafin ajalinsu yayi. Kul, ka gaya masu ya Rasulullah, ara'aytum, ku bani labari, in atatkum azabullahi, idan azabar Allah ta zo muku bayatan da daddare, aw naharan ko da rana, ma za yasta'jilu minhu al-mujrimun, mi mushrikai suke gaggawa? Dan al-mujrimuna a nan yana da ma'anar mushrikai. Gaggawa me suke yi? A thumma idza ma waqa'a amantum bih, yanzu idan abin da aka yi muku alkawari ya zo sai ku yi imani bayan mai faruwa ta faru. A al'ana, sai Allah ce yanzu za ku yi imani, wa qad kuntum bihi tasta'jilu, alhali kun kasance game da azabar kuna gaggawan zuwanta, ba ku ne kuke cewa ta zo ta zo ba, yanzu ta zo za ku ce kun yi imani. Thumma qila lil ladina zalamu zuqu azabal khuldi, sannan a cewa waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi shirka, ku ɗanɗani azabar dawwama. Hal zauna illa bima kuntum taksibu, ba a sakan maku sai da abin da kuka yi.
Istifhami a nan yana da ma'anar takariri, ba kawai shin ana saka maku kadai, ana sakanka maku ne da abin da kawai kuka yi. Ma'anar wannan ana sakanka maku tabbatarwa ne, ana saka maku ne da abin da kuka yi. Cewar Allah a wa'annan ayoyi, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ya ta maimaito a cikin Qur'ani, inda mushrikai suke taraddudi, suke shakku na alƙawarin da aka yi musu, ko dai alƙawarin azaba ko alƙawarin zuwan tashin alƙiyama. Wa'annan abubuwa guda biyu su suke cewa wai yaushe lokacin su zai zo, yaushe lokacin su zai zo, yaushe lokacin su zai zo. Suna ganin kamar abun ba zai auku ba. Kusan annabawa da manzanni daban-daban, al'ummomin sun gaya musu irin wannan. A lokacin suka gaya musu in ba ku imani ba Allah zai azabtar da ku. Sai suka dora cewa yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne. A cikin wannan al'umma ma kafirai sun taimaka manzo Allah irin wannan tambaya, yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne. Da haka malaman tafsiri suka fassara alwa'adu a nan da abu biyu, ko kuma wannan gaggawar suka fassara ta da abu biyu, cewa duka al'ummomi sun yi irin wannan ne gaggawar cewa yaushe yaushe ne za a azabtar da su. Sannan ma al'ummar annabi Qurayshawa, a wasu daga cikin Qurayshawa sun taima annabi irin wannan. Duk lokacin annabi masu wa'azi, ya masu gargaɗi, ya tsoratar da su, sai su dora cewa yaushe ne, yaushe ne wannan alƙawarin, alƙawarin halakawa yaushe ne, alƙawarin tashi alƙiyama yaushe ne, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne, ku zo ku kawo mana bayani akan wannan alƙawari. Ai kun sani mutanen Makka ma cewa suka yi, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Kaga iya tsaurin kai kenan. Allah, in dai wannan gaskiya ne, to kai mana ruwan azaba daga sama. Maimakon su ce in gaskiya ne ka shirye mu. Dan haka Allah ya ce wa annabi, kul, ka gaya musu, la amliku li nafsi darran wala nafa, ba na mallaka ma kaina cutarwa ko cuta, ba na mallaka ma kaina ko wace irin cuta, ba na mallaka ma kaina ko wani irin amfani. Da haka ba wuri na zartar da alƙawarin da aka yi maku yake ba. Zartar da alƙawarin da Allah ya maku wajen Allah yake, ni kan ban da komi illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufa shi zai faru, ba ni zan kawo muku shi ba. Sai Allah ya ce da kulli ummatin ajal, ko ta al'umma tana da ajali wanda in ya zo shi kenan. To irin wannan gaggawa ta azaba, Allah mai girma ɗaukaka ya ta faɗar cewa kafirai suna yin ta irin wannan gaggawar zuwan azaba, kafirai suna yin ta. Allah ya ta gaya mana wannan wurare da yawa, kamar yadda Muhammad Aminu Shingidi rahimahullah ya dazo ya jero ayoyi ire-iren wa'annan. Daga cikinsu akwai cewar Allah, falamma ra'aw ba'sana qalu amanna. Wato gaggawa azaba da suke yi, in ta yi ta zo ta ce sun yi imani. To kamar yadda Allah ya faɗi wannan a wata aya, ya ce falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushriki. Da sun ga azabar kuma shikenan sai kuma raki, su ta boda suna raki, suna kuma miƙa wuya, suna sallama ma Allah cewa yanzu kam mun yarda. Kama ina idan azaba ta zo mutum ya sallama, Ya ce ya yarda ya bi, wannan bai amfani. Don haka Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imaninsu bai amfane su ba a lokacin suna ga azabar mu. Sunnat Allah allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-mubtilun al-kafirun. Sunna Allah ce kuma tunda in kafirai suka yi gaggawar zuwan azaba, kuma azabar ta zo, sukan sallama, sukan miƙa wuya, amma kuma miƙa wuyan bai da wani amfani gare su. Wa khasira hunalika al-kafirun. Haka abin da ya faru ga Fir'auna, shugaban masu tsaurin kai da taurin kai da saban Allah a cikin sarakuna. A shi ma abin da ya faru gare shi kenan. Yana ganin azabar Allah sai ce ya bi, ya yi imani, kamar da Allah ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna na ganin halaka, teku zai haɗe shi, sai ce ya yi imani da abin, ya yi imani da wanda ba an bauta da gaskiya sai shi, wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma yana cikin musulmi. Sai Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce yanzu yanzu har ba zai yi ba, to za mu bayanar jikinka don ka zama aya ga 'yan baya. Ƙasashen Turawa ana ƙara gyaggyara ta, ana dawo a yi wa duk ƙarya ne. Gawa wani abu ce daban, ba gawar Fir'auna ba ce. Gawar Fir'auna kam ta gama halaka tun wancan zamani. To Fir'auna shi ma ya sallama ƙwarai lokacin da ya ga azaba, sallamawar miƙa wuya bai amfanin shi. To amma sai dai akwai al'umma ɗaya, al'umma guda ɗaya tilo da ta yi gaggawar zuwan azaba, amma ita Allah sai ya tsiratar da ita, Allah bai halaka su ba. Ita ce al'ummar Annabi Yunus da Allah ke cewa falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. To su kaɗai ne suka yi gaggawa zuwan azaba, amma Allah ya sa suka tsallake, ta bakin Bahaushe suka tsallake rijiya da baya. Amma duk al'ummomin da suka nemi azaba ta zo, azaba ta zo, ta zo ɗin, ta kuma gama da su, ta halaka su. Sai al'umma Annabi Yunus, su Allah ya masa gamdakatar. Dan lokacin suka karyatar da Annabi Yunus, Annabi Yunus ya hasala, ya fusata, ya yi hushi, sai ya bar su, ya bar gari ba tare da Allah ya ce bar gari ba. Sai Allah ya kama shi inda kihi ya haɗe shi, amma da ya faɗi kalmar tauhidi sai Allah ya tsiratar da shi. Sai ya dawo, da ya dawo sai mutane suka yi imani gaba ɗai. To su kaɗai Allah ya toge cikin al'ummomin da suka yi gaggawar zuwan azaba. Azaba ta zo a ƙarshe, sun kuma sallama, sun miƙa wuya, sun ce sun yi imani bayan zuwan azabar. Kuma sunnar Allah ce, in azaba ta riga ta zo, imanin mai imani bai da amfani. Lokacin da imani ke amfani shine imanin gaibu. Amma in imani ya zama shahada, ai kuma shi kenan. Baka yi imani ba sai da ka gani. Ai kamar kafirai ne, mutum ya zo mutuwa ya ce ya yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Annabi Muhammadu manzan Allah. Yana ganin mala'iku ya faɗi wannan, ba za ta amfane shi ba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Qala Ibn Kathir Rahimahullah يقول تعالى مخبرا عن كفر هؤلاء المشركين باستعجالهم العذاب. Allah yana faɗar gaggawar da waɗannan mushrikai suke yi na zuwan azaba, wasu aluhum an waqtihi qabla ta'yin, da kuma cewa wai yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne, a gaya musu yaushe ne. Mimma la fa'idata fihi lahum, dan bai da fa'ida. Yanzu Allah na gaya maka gobe zaka mutu, in har baka yadda ba, faɗa maka ɗin me zai amfane ka? Dan an gaya masu rana kaza ga watan kaza lokaci kaza za a halaka ku, kuma ba su yadda ba, har lokacin ya zo suka halaka, me amfanin gaya musu? Bai da amfani. Amfani a gaya maka abu zai faru shine ka gyara dan kada ya faru. To su ko an gaya musu ba su gyara komai, ba su ma yadda, ta me amfani a gaya musu? Da haka ya ce mimma la fa'idata fihi lahum, ba wata fa'ida a cikin gaya musu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Alqiyama, Allah ya ce yasta'jil biha alladhina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da alkiyama ba suna gaggawa, suna cewa yaushe ne, yaushe ne, ta zo mana, ta zo mana. Amma wallazina amanu mushfiquna minha, wanda suka yi imani su kam suna cike da tsoro na tashin alkiyama, da haka suke ayyukan da za su cece su gobe kiyama. Wa ya'lamuna annaha alhaq, sun san cewa alkiyama gaskiya ce, ai ka'inatun la mahala wa waqi'atun wa in lam ya'lamu waqtaha. Aina su mu'minai sun yi iman tashin alkiyama. Yadda wani abu da muke yi, azumin nan, sauraron tafsirin nan, tafsirin da muke yi duka, ai dan tanadi ne muke makanmu na zuwa alkiyama. ولهذا أرشد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جوابهم فقال, ذاك الله ya gwada ma annabi hanyar da zai ba su ansa. Sun ce masa yaushe ne wannan alkawali, yaushe ne wannan alkawali, inda gaske ne, inda gaske kuke, yaushe ne wannan alkawali? Sai Allah ya ba annabi hanyar zai ba su ansa. Qul la a'lamu, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Wannan ya ce ansa kawai. Ai la aqulu illa ma allamani, ni ba na faɗar komai sai abin da Allah ya sanar da ni. Wala aqdiru ala shay'in mimma sta'athara bihi illa an yutli'ani alaihi, kuma ban isa in tsinkaye wani abu ba cikin abin da Allah zai yi wanda yake banta da sanin shi, ni ban isa in tsinkaye wani abu a cikin shi ba. Haka ban da ilimin yaushe ne azaba za ta zo maku, ban da ilimin yaushe ne za a tashi alkiyama. Fa ana abduhu wa rasuluhu, ni manzon Allah ne, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ilaikum, wanda aka aiko zuwa gare ku. Wa qad akhbartukum bi maji'i sa'ati, na riga na sauke nauyi, na gaya maku alkiyama za ta zo, wa annaha ka'inatun, na gaya maku kuma lalle za ta kasance. Walam yutli'ani ala waqtiha, amma Allah bai tsinkayar da ni lokacinta ba, ban sani ba. Walakin li kulli ummatin ajal, amma dai ku sani, ko ba jima ko ba daɗe, kowace al'umma tana da ajali, kowace al'umma akwai lokacin karewarta. Ai li kulli qarnin muddatan min al'umri muqaddaratun, kowane karni yana da lokacin da aka shata mashi, aka yanka mashi, wanda in ya kare karnin zai kare, mutanen karnin za su kare. Fa idan qada ajaluhum, idan ko ajalinsu ya kare, fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimu, ba a jinkirta masu, ba a kuma gabatar masu da ajalinsu kafin lokacin shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta ma rai idan ajalinta ya zo. Thumma akhbara anna azab Allah sayati baghtatan, sannan Allah ya ba su labari da cewa azabar Allah fa za ta zo kwaram, za ta maku riske. Don haka wallahi kowa shiga taitayinsa. Faqal, sai Allah ya ce, qul, ka gaya masu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan.
Ai lailan aw naharan, in azaba Allah ta zo muku da daddare ko da rana, ma za yasta'jilu minhu al-mujrimun, to meye gaggawar mujrimai za ta amfane su? A thumma idza ma waqa amantum bih, ya'ani annahum idza ja'ahum al-azabu qalu, suna nufin ne idan azaba ta zo masu su ce rabbana srif anna, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinu. Abin suke nufi su ce kenan, sai azaba ta zo ce to yanzu kam Allah mun gani, yanzu kam Allah mun ji, mun tabbatar gaskiya ne, to mai da mu duniya mu gyara. To abin da suke so su ce kenan. Eh, wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana, da suka ga azabar mu, qalu amanna billahi wahdahu, suka ce mun iman da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da muke hada shi da shi. Sai Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su bai da amfani a lokacin da suka ga azabar mu. Sunnatullah allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Wani ya ce sunnar Allah wata ta shuɗe a cikin bayansa, kuma kafirai sun taɓe, sun yi hasara a wannan lokacin, wato lokacin da alkiyama za ta tsaya. Kamar yadda Allah ya ce walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Duk wanda mutuwa ta zo ya ce yanzu na tuba, wannan tuba ba ta amfanin shi. Duk wanda mutuwa ta zo mashi ya ce yanzu na yi imani, imanin bai amfanin shi. Walal ladina yamutuna hum kuffar. Thumma qila lil ladina zalamu dhuqu al'azab, dhuqu azab al-khuldi, ay yawm al-qiyamati. Sannan ranar tashi alkiyama za a ce ma azzalumai, mushrikai, kafirai, za a ce masu ku ɗanɗani azaba. Yuqalu lahum hadha tabkitan wa taqdi'an, za a gaya masu wannan dan gatse, ana musu gatse, ana ce musu ku ɗanɗani azaba. Ka ƙaulihi, kamar cewar Allah, yawma yud'una ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afa sihrun hadha am antum la tubsirun. Yanzu kuma wannan sihiri ne, ku ɗanɗani azaba. Yanzu wannan azaba da kuke cikinta ita ma sihiri ce. To don haka Allah ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah muna neman tsarinka daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Allah muna roƙonka aljanna. Allah muna roƙonka aljanna. Allah muna roƙonka aljanna. Allah ka sa mu cikin masu imani da gaibi. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.